Wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, a Masjidi Abu Ayyub al-Ansari da yake nan cikin Badawa Layout. Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ƙara azurta mu da lafiya. A yau Alhamis 18 ko 19 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 'yan albashi, shekara ta 2022. Idan ba a mance ba, a satuttuka biyu da suka gabata ba mu samu damar yin karatu ba saboda uzururruka na larura da ake ta fama da shi na zazzaɓi. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, gida da asibiti, yara da manya, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Idan ba a mance ba, mun tsaya akan hadisin ruwayar Muslim, hadisin da yake magana na Abu Talha, wanda yake magana akan Ummu Sulaim da ta haihuwarta da abin da ya faru tsakaninta da shi Abu Talha. Wanda kafin mu dora da karatunmu a inda za mu tashi hadisi na gaba, za mu yi waiwaye adon tafiya a cikin wannan littafi, duba da tsallaken hadisi da muka yi na wato hadisin da yake hadisi na 42. Ina jin idan an lura da haka, ko an lura da an yi tsallake mara biyu, an lura da an yi tsallake a tsallaken hadisi wancan karatun da muka yi na ƙarshe.
Na? Ina. Eh, tabbas an yi tsallake.
Na to shine za insha Allahu za mu yi karatunsa, ya za mu fara ta shi sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Ya kamata idan an yi tsallake a dinga wato nuni ga an yi tsallake, duba da yanayi na rayuwa. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu an, shine hadisin da muka yi tsallakensa, wanda an karɓo daga ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ƙala, yake cewa lamma kana yawma Hunain, lokacin da muka kasance a ranar yaƙin Hunain, asara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nasan fil qismati, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rabu, sannan wajen rabon da yayi fifici, ma'ana ya fifita wani da wani a cikin rabon da yayi. An ba wani raƙumai 100, an ba wani raƙumai 50, wani daga cikin manya-manyan ƙurashawa. Fa'ala al-Aqra bin Habis a mi'ata min al-ibil, sai ba wannan Aqra bin Habis din ya bashi raƙumai guda 100. Wa ata Uyayna bin Hisan mislu dhalik, ya ba wa Uyayna shi ma raƙumai guda 100. Wa ata nasan min ashrafil arab, ya baiwa manya-manyan larabawa wato raƙumai ɗari ɗari. Wa asrahum yawma idhan fil qisma, a wannan rabo sai fifici a wannan guri na yaƙin Hunainu da aka yi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan abu, wanda an samu raƙumai da yawa, an samu dabbobi da yawa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi haka bisa hikima irin ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yayi haka, wanda za mu ji abin da ma ya faru a cikin wannan lokaci. Bayan ma'aikin Allah ya yi wannan, so shi kenan sai wato faƙalar rajulu, sai wani mutum daga cikin waɗannan mutane buɗan bakinsa sai yake cewa wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha. Yace na rantse da girman Allah, wannan rabon da aka yi ba ya adalci ba. Ka ji ba, manzon Allah yake gaya cewa wai manzon Allah bai adalci ba. Yau ga ɗan iskan mutum, idan manzon Allah bai adalci ba, wane zai adalci? To shine manzon Allah sallama yake ce masa wa ma uridu fi, yake dada gaya manzon Allah, wa ma uridu fiha wajhullah, wannan rabon ba a nufi zatin Allah ba. Ya za a bai wasu raƙumai ɗari ɗari, mu kuma ba ma ba a zancen mu? Fa qultu, sai ma'aikin Allah ya ce wallahi la ukabbiranna rasulullahi. Sai shi wanda yake ruwayar hadisin yake cewa wallahi la ukabbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah sai na bawa manzo labari. Fa ataitahu fa akbartahu bima qala, sai ya bawa ma'aikin Allah labarin abin da ya faru. Sai kala, sai yake cewa fataghayyara wajahu hatta kana kasarfi.
Sai ma'aikin Allah fuskarsa ta yi ja, ma'ana ya fuskarsa ta canza, ma'aikin Allah ya fushi. Sun maƙala, sannan ya ce, faman ya adil idza lam ya'dil faman ya adilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Wane ne wanda zai yi adalci idan Allah da manzo ba su yi adalci ba? Bayan Allah Maɗaukakin sarki ne ya ba da labarin yadda za a yi rabon ganiman ma. Yas'alunaka anil anfali ko qul lil anfalu lillahi wa rasulihi. Aina ga Allah na ga manzo rabon ganima an samu. To amma shi gashi wani mara kunya ya ce wai manzon Allah bai yi adalci ba. Sai manzon Allah ya ce to wa zai adalci idan Allah da manzonsa ba su yi adalci ba? Irin waɗannan marasa kunya har yanzu suna nan. Sun maƙala, sai ma'aikin Allah yake cewa, yarhamallahu Musa qad uziya bi aksara min hadha fasbara. Haƙiƙa an cutar da Annabi Musa fiye da wannan cutarwar, kai Allah yi masa gafara, Allah ya ji kansa, an cutar da shi fiye da haka ma yayi haƙuri, to dan haka ni ma haƙuri zan yi. Fa qultu la jarama la arfa'u ilayhi ba'daha hadisa. Yace ba zan ƙara ɗaukaka zance daga nan in je in kai wa manzon Allah ba, daga yau ba zan ƙara irin wannan ba. Wannan abu ya faru ne tare da wani mutum da ake ce masa Harqasu bin Zuhair As-Sa'di ko kuma Zukuwaisara At-Tamimi. Lokacin da hakan ta faru, sai Umar yake cewa, ya Rasulillahi, idhin li fihi fatrib unquhu, ya ma'aikin Allah, kai mun izini in sara wuyansa, saboda bai da kunya, ya zai ce manzon Allah bai adalci ba. Kai mun izini in sara wuyansa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san Umar ba wasa. Faqala da'ahu, sai manzon Allah irin haƙuri nashi sai ya ce rabu da shi, fa inna lahu ashaban yafiru ahadakum salatuhu ma'a salatihim. Yana da mutane wanda mutanen nan nasa la'alla kafirai za su yi zargin cewar ai Muhammadu ma ya koma kashe mutanensa, Muhammadu ma ya koma kashe wanda suka yi imani da shi, to dan me za mu yi imani da shi bayan fa munafiki ne shi wannan din? Sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Sai manzon Allah yake ba da wata kama da siffofi ta irin waɗannan mutanen, to ga su nan za mu ji su. Manzon Allah yake cewa yana da wasu mutane wanda za su bi bayansa masu irin ra'ayinsa, irin 'yan mutanensa. Manzon Allah yake cewa ya hafiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim, wallahi ɗayan ku sai ya raina sallarsa idan ya ga sallar irin waɗannan mutanen. Wa siyamihi ma'a siyamihim, idan ka zo kana azumi ka ga irin waɗannan mutanen, to wallahi sai ka raina azuminka, in ji manzon Allah. Yaqra'una alquran, suna karanta alqur'ani, la yujawizu taraqihim, baya suna karanta qur'ani baya wuce makogaransu, a iya baki ne za a raira a rangwada a yanda ya kamata, amma manzon Allah ya ce baya wuce ina makogaransu, bare ya tafi ina zuciyarsu, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake siffanta mana su. Zaka raina sallarka in kaga sallarsu, zaka raina azuminka in kaga azuminsu, zaka raina ma karatun qur'aninka in ka ji karatunsu. Manzon Allah ya ce su ne zaka gansu masu yawan gemu, in kaga gemunsu kai ka rantse da Allah wani auduga ce aka tare ta a haɓarsu malam, saboda yawa ka rantse da Allah sun fi kowa imani. To ka ji ga ƙarin abin da manzon Allah ya ce a kansu. Manzon Allah yake cewa yamraquna min ad-dini kama yamraqu as-sahma min ar-ramya, suna ficewa daga addini ba sani ba, wallahi tallahi kamar yanda idan aka saki kibiya daga cikin abar harbawa take fita, haka suke fita daga addini ba sani ba. Haka ne kuma yanzu ka dubo irin waɗannan mutanen 'yan Boko Haram, suna wani Boko Haram, wani Boko Haram, suna ɗauka wai da addini. Farkonsu da irin wannan aƙidar suka fara ta cewar kowa bai iya komai ba, kowa kafuri ne. In ka ɗauko duk ƙungiyoyin ta'addanci na duniya za ka ga suna cewa kowa bai iya komai ba ne, su ne suka iya, ba ko wasu ba ne, su ne kawarijawa. Wanda kawarijawan nan duk inda suke kafirai ne, ‘yan wuta ne. Ga sunan manzon Allah ya siffanta mana su, munafukai ne, su ne wanda suka yaƙi Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. To.
Don haka wannan hadisi ya yi mana nuni zuwa ga cewar wani mutum ya zo ya ce manzon Allah bai adalci ba, kuma sunan musulmi ne. Ma'aikin Allah ya ce idan ban adalci ba, Allah da manzo ba su adalci ba, waye zai adalci? Bayan manzon Allah ba shi ya raba ganima ba, Allah ne da manzo ya ce na ga Allah da manzo raban ganima, Allah yana da kaso 5 a cikin ganima, manzon Allah ya ɗauka so ɗaya sannan a raba ragowar, wanda kuma manzon Allah ma idan aka raba nasa aka bashi, wallahi tallahi duka jama'a yake rabarwa. Ai mu koma cikin hadisi da Tirmidhi ya rawaito, hadisi wanda Alqadi Iyad yayi wannan bayanin kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ashafa, inda manzon Allah sallama yake rabo kai kyautar manzon Allah har kafiri bawa yake, ba ruwansa da wai wannan musulmi ne wannan, a kowa bawa yake sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shikenan, na'am.
Idan misali ko yanzu ka ba kafiri kyauta ta yi?
Ta yi, ba laifi, sai dai ba za ka ba shi sadaka ba, amma in ka ba shi kyauta kafiri ya yi. Manzon Allah salama ya yi haka, da mutumin ya koma shi ne je gaya manzon mutanensa, ya ce na rantse da girman Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, na ga mai kyautar da baya tsoron talauci, ya bani raƙumai 100. Ya ce na rantse da Allah mutane na ku shaida, wallahi ba zan taɓa yadda ba ni za a yaƙe shi, shine Muhammadu, ba kuma zan ba da goyon baya a yaƙe shi ba, kuma duk sanda na ga za a yaƙe shi zan ba da gudunmawa in kare shi. Daga ƙarshe ma wasu malamai suka ce ya musulunta. To kuma haka manzon Allah yake kyauta, in yayi kyauta sai kaga an dawo cikin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk irin shine judun manzon Allah, kyautar manzon Allah. Domin manzon Allah sahibul judi wal karam ne, ma'abocin kyauta da girmama girmame sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ba ma kyauta, ba ma girmama mutane, manyan mutane, abinda ya haɗa malamai masu shugabanni dole ne ka girmama su, ka girmama malami, ka girmama shugaba, wannan dole ne. Wanda wasu malaman ma kamar yadda Allah mataukakin sarki ya kawo mana, wanda shine abin da Ibn Khasirin ya fassara wannan aya, suwaye wanda za a girmama, ma'ana wanda su ne ulil amr. Allah ya ce wa Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah fi wa rasul. Allah madaukakin sarki ya ce aba Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ulil amr. Malamai sun fassara su waye ulil amr. Farko dai malamai suka ce na farko su ne malamai, wasu gun kuma suka ce a na farko su ne wato shugabanni, na biyu kuma su ne malamai, don malami baya zuwa a na uku, dole yana na biyu in ba a sa shi a na ɗaya ba. Sannan na uku shine mai kuɗi, domin mulki bai tafiya ba waɗannan abubuwa guda uku. Na farko shugabanci, na biyu ilimi malumta, na uku kuma kuɗi. Wannan su ne ulil amri kamar yadda malaman tafsiri suke bayanin wannan aya. Don haka dole ne a girmama Allah, a girmama waɗannan. Allah mataukakin sarki ya sa mu dace. To wannan hadisi hadisi ne da Bukhari da Muslim suka fitar mana da shi. Don haka sai mu kiyaye duk lokacin da shugaba ya abu sai mun tsaya mun yi nazarin abun. Idan ya yi mana daɗi shi kenan, in bai mana daɗi ba sai mu bincika, in ba mu bincika ba sai mu yi haƙuri, kada mu je mu faɗi wata mummunar magana a kai. Amma ka ji fa wai ya buɗi baki cewa manzon Allah, wai manzon Allah bai adalci ba. To su ne manzon Allah ya ba mu siffarsu, kuma wallahi suna nan har gobe. In kana karatu na ƙur'ani kai sai ka raina naka ma karatu, in kana azumi sai ka raina naka azumi. Duk gasu nan, musamman yanzu an fi yaudaran matasan da ba sa son karatu. Mutum matashi ba zai je karatun addini ba, ya je ya karanta min gilafin ila gilafin ba, sai dai kawai sauraron irin wannan karatuttuka da muke na masallaci ya dogara da shi. Ba zai je ya buɗe a karatu ya karanta a gaban malamai zaure ba, a'a, shi ya yi karatu a nan shi kenan. Wannan kuskure ne. Sai ka je ka yi karatu shine za ka zama malami, sai ka ba da fatawa. Amma matasa sai ka je matashi yana kafarta ɗan uwansa musulmi, ko ka ji mutum yana kafarta shugaba, ko dan ba musulmi ba ne, kai wasu ma masu ƙoƙarin har musulman ma suke kafartawa. Wannan kuskure ne. Shi shugaba ko ba musulmi ba ne dole kai masa biyayya, ka bi shi. Allah ya samu dace. Mala ya ce wa ƙauluhu, faɗinsa, Kasirafi, ma'ana abin da yake faɗa wannan huwa bi ƙasar sadi da aka yi wa sindin da aka yi wa sadun din wasali ƙasa a muhmala wadda take da shadda. Malai cewa huwa sibgun ahmar, shine wani rini ja, ma'ana aka ga fuskan manzon Allah ta yi jajawur sallallahu alaihi wa sallam, tsiran Allah su tabbata a gare shi. To sai mu koma inda za mu tashi, shine hadisi na 45. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah sallallahu alaihi yake cewa laysa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Manzon Allah ya ce wanda yake mutumin da yake mai tsananin sauri wajen kaye, ma'ana a nan gurin ainihin hadisin ana magana gabar da ake saurin kayan mutum a filin dambe da sauri sura ɗaya kwale. To wanda yake mafi irin wannan saurin to ba shine wanda yake mai nasara ba. A'a, wanda yake mai nasara shine wanda yake da saurin mallakar zuciyarsa lokacin da aka ɓata masa rai, lokacin da zai yi fushi sai sauri ya mallaki zuciyarsa, ya rarrashe ta ta yi haƙuri. Ma'ana dai wanda yake da saurin fushi ba shine wanda yake da saurin cin galaba ba. Wanda bai da saurin fushi, ma'ana ko da yana da saurin fushin amma yana da juriya a ɓata masa rai yayi kawaici, to wannan shine wanda yake iya wato ainihin da ake maganar innama laysa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake iya mallakar kansa lokacin fushi. Wasur'atu a nan ma da ya ce sur'a sauri bi dammi sadi wa fatahi ra'i, abun yi wa sun din damma wa sadun din damma da kuma yi wa wato ainihin ra'un din fataha. Wa asluhu inda al-arabi man yasra'u an-nasa kasira, a gurin Larabawa wannan shine wanda yake saurin doka mutane da ƙasa a filin dambe, shine ainihi a gurin Larabawa. An ce sur'a ɗin nan a gurin Larabawa abin da suke nufi kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka sai muke mallakar ranmu. Shi sa wani hadisin ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa wani mutum ya zo ya ce yi min wasiya, manzo Allah ya ce la taghadab, kada kai fushi. Ya ƙara cewa kada yi mun wasiya, ma'aikin Allah ya ce kada kai fushi. Ya ƙara cewa yi mun wasiya, manzo Allah ya ƙara cewa kada kai fushi. Kaga ashe fushi mugun abu ne. Shi sa manzo Allah ya ce in aka bata ma rai kana fushi, to in kana tsaye zauna, in kana zaune ka shingidi, in kana ka shingide kai, har ma wasu malaman suka ce tashi ka yi alwala. Wannan duk yana kawo maka sanyi da sauƙi a cikin zuciyarka. Don haka fushi abu ne mara kyau. Kada mu ke yawan fushi a junanmu da 'yan uwanmu, ko da wato ainihin a tsakaninmu 'ya'yanmu ne ko ƙannanmu ne ko yayyanmu. Kada mu ke nuna fushi, mu dinga yin haƙuri da tausasa zuciyarmu. Don haka kada mu ke yawan fushi. Fushi abu ne mara kyau. Fushi yana iya jawo mutuwar zuciya, ma'ana zuciyarka ta buga kamar yadda likitoci suka faɗa. Ma'ana amma kamar yadda likitoci suka yi bincike a cikin wancan hadisi na manzon Allah cewa in kana tsaye ka zauna, to wannan yana tsaye da kafofin gudun jininka ne, sai wannan jinin ya dinga tsayawa. Ka zauna har zuwa ka tsaye da su, gaɓoɓinka duk sun lankwashe. Amma kana tsaye komai na iya faruwa. Yanzu zaka ji ka zabga mari, yanzu zaka ji ka kai naushi, yanzu zaka ji zuciyarka shedan yana daɗa danno ka. Amma kana zaune shikenan. Shi sa Bahaushe yake cewa shirin zaune ya fi na tsaye. In kana zaune zaka iya haƙuri. Allah ka samu dace. Wa an Sulaiman bin Surdi radiyallahu anhu qala, daga Sulaiman dan Surdi yake cewa kuntu jalisan ma'a nabi sallallahu alaihi wa sallama wa rajulani, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah ya ce muna zaune tare da manzon Allah tsira da amincin Allah da wasu mutane yastabani. Wa'annan mutanen da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna ta aibata junansu, suna ta gaya junansu maganganu marasa daɗi. Wa ahaduhuma qad marra wajahu, ɗayan har fuskarsa ta ja, ma'ana ya ɓata rai, ya cikule. Wanta fakat Audajuhu, ya kuma kubulo yana neman mai da martani, ma'ana yana neman mai da martani ya mayarwa da ɗan uwan nan nasa da yake gaya masa ba daɗi, ya mayar masa da martani. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la a'lamu kalimatan law qala la dhahaba anhu ma yajidu. Law manzon Allah yake cewa akwai wata kalma da zan sanar da ku, da mutum da za ku faɗe ta ko da za a faɗe ta, da abin da mutum yake ji na ɓacin rai lokacin da ya shiga fushi, to da wannan abin ya tafi. Shine manzo Allah ya ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim zahaba minhu ma yajidu. In dai mutum yana cikin fushi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to abin da yake ji na fushi da ɓacin rai zai tafi. Yi kana cewa a'udhu billahi minash, dama shaitan ne ai ya zo ya tunzura ka, ya ce wallahi kar ka rabu da shi, ai in kai shiru ma sai ya ce tsoronsa kake ji, kamar yadda martani, sai ka ji zuciyarka tana kubulowa, kana ji ina ma ka mayan masa, ina ka doke shi. To amma manzon Allah ya ce a'a, kar kai haka, abin da za ka yi idan ka ji fushi da ɓacin rai, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, abin da kake ji na fushi da ɓacin rai zai tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu lahu, sai ma'aikin Allah yake cewa da su, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ƙala, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ku nemi tsari daga wato ainihin shaitan jefaffe daga rahamar Ubangiji. Muttafaqun alai, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Dan haka in kaga mutane suna faɗa, fara ba su wannan kalma su faɗa, su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In suka yi haka sun kori shaidan, sai a zo a sasanta. Dama shaidan ne, shi kuma shaidan bai san ambatan Allah. Da an ambaci Allah zai zura da gudu, yayi ta gudu, sai ya je can inda ba a tsayawa, sannan ya dawo, sai ya ƙara dawo wurinku. Amma in kana yawan maimaita wannan kalma, ka samu tsari daga shaidan. Allah ka tsare mu daga shi, Allah ka tsare mu daga shi. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu, daga Mu'adh dan Anas Allah ya yarda da shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yake cewa, man kazama ghaizan, duk mutumin da ya haɗiye fushinsa, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, yana kuma da iko ya maida martani akan wannan ɓata masa rai ɗin da aka yi, amma sai ya haƙura ya haɗiye fushinsa, da Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyamati hatta yukayyiruhu min huril ini ma sha'a. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa mutumin da ya kauda fushinsa yana da iko ya maida martani, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka gaggaya masa maganganu, amma sai ya haƙura ya haɗiye fushinsa, yana da iko ya ci mutuncinka kai ma, to Allah zai kirawo shi ranar alkiyama. Bayan an kirawo shi, za a ce izaɓa na daga wato ‘yan matan aljanna. Allah ka sanya mu daga ciki ‘yan matan aljanna wanda ba sa jinin haida, ɓargonsu kana daga nan kana hango can baya, kamar leda fiya wata, ai kaga daga nan kana hango baya, to su ma haka suke saboda tsabar haske. Kai, Allah ka haɗa mu da su. Kuma budurcinsu baya ƙarewa, budurcinsu suna nan kullum jiya yau yadda suke a cikin gidan aljanna. Ba kamar irin matanmu ne na nan duniya ba, wanda kullum sai ana awa ɗaya gogacen makecen jale ba jagira da jawane ne. A'a, su dama haka Allah yi su. Eh, a cikin gidan aljanna suke kawai tubura kullum. Na to wannan kenan. Dan haka kaga kenan shi yasa ai akwai tarihi ya zo daga Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq da wata baiwarsa ko bawansa in na manci, sai ya sa ta zubo masa ruwa. Da tana cikin zubo masa ruwan nan, wasu malaman suka ce sai ta zuba masa a jiki, ko kuma suka ce ruwan zafi ne sai ta zubo mai. Tana zubo masa sai ta ce, sai ta ja masa aya, wal kazimin al ghaiza, sai ya ce na ku haɗiye fushin nawa. Wal afina anin nas, me kuma yin yafiya ga mutane, sai ya ce na yafe miki. Sannan kuma ya ce ma bayan yafiyar na yanta kike je ke baiwa ce, bayan yanci kuma na ga dinare 1000 Ki je na ‘yanta ki. Kaga haka ake so in mutum yi ma laifi, kai masa tagomashi, kai masa goma ta arziki. Amma sai ka ji yanzu mutum yana ƙyale shi, ai bai san ni ba ne, bai san ni ma kitimurmurin kaina ba ne, ba ni yayi wa kankara ba, to na rodi zan. A'a, dan Allah kar kai masa na rodi. In yayi ma kankara, yi masa na wannan, kai kuma na daɗi. Shine abin da ya zo a cikin Attaura. Annabi Isa yake cewa a cikin Annabi Musa yake a cikin Injila, Annabi Isa yake cewa su da kamar yadda Allah yake cewa annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udhna bil udhna wal anfu bil anfi wal udhn, har zuwa ƙarshe. Yake cewa su kuma ca akai duk wanda imare ka, to juya masa da yankuncin. In zabga maka mari a wannan kuncin, sai ka juya masa wannan. In ya ƙwace maka mayafinka, to cire gyautanka ka bashi. Waye zai iya wannan yin? Ai sai daidai a ce mutum in ya jefe ka da dutse kuma samu gayan fara jefe shi da shi, ka haɗa masa da nono mara biyu. Kaga wannan abu ne mai wuyar gaske, ba wanda sai daidai wanda za su iya wannan. To shine abin da ake nufi a nan, wal khadimin al ghaiza wal afina anin nas, masu haɗiye fushin su ne ga mutane, masu yin yafiya ne, su ne bayin Allah na gari. Allah ka sanya mu daga ciki. Yake cewa za a bayi wannan bawan Allah ran alkiyama zaɓi na hurul ini, ‘yan matan aljanna. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi, wa Turmudi da malam Turmudi, wa qala hadisun hasan, yake cewa wannan hadisi ne inganta, hadisi ne hasan mai kyau kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi qala anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama awsini. Wani mutum yake cewa da manzon Allah, ya Rasulullahi, yi min wasiya. Qala la taghdab, sai manzon Allah ya ce kada kai fushi, kamar da yadda muka ja zo hadisin. Faraddada mirara, sai ma'aikin Allah ya ƙara maimaita masa. Qala la taghdab, ya ƙara cewa kada kai fushi. Ya ƙara nema daga manzon Allah ya ce masa wasiya. Manzon Allah ya ƙara cewa kar kai fushi. Kaga fushi abu ne mara kyau, dan haka mu daina yawan fushi da junanmu, mu dinga haƙuri, mu dinga afina anin nasi, mu dinga afuwa ga junanmu. Allah ka sa mu dace. Rawahul Bukhari, wannan hadisi ne da Bukhari ya rawaito. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa walidihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'atun. Ma'aikin Allah yake cewa la ma yazalu bala'un bil mu'mini, bala'i ba zai gushe ba ga kai mumini, wal mu'minati da kuma mu'mina, fi nafsihi a kankin kanka, wa walidihi da iyayenka, wa malihi da dukiyarka, yalqa Allah wa ma hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'atu. Za a yi ta bala'antarka, yau kayi asara, dukiyarka ta tabo, kayi gobara, yau kayi kaza, bala'i dai kala-kala yana samun ka a 'ya'yanka ko a iyayenka ko a dai duk wani abu da ya shafi zaka ji ba daɗi. To wannan abun ana ta kankare ma zunubi ne har sai ka haɗu da Ubangiji ba ka da zunubi ko ɗaya. Ba fa wannan kowa ake ba sai mumi. Girman jarrabawa ka girman imaninka. Ka in ka gama ba a jarraba ka, wallahi ba ka da imani. In dai kaga kawai an ƙyale ka kana ɗan iskancinka a gari kamar dai Fir'auna, to ka tuntuɓi kanka. Amma cikarka na mumini shine za a jarrabe ka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu shikenan kun ce kun yi imani, a ƙyale ku kuma ba za a fitine ku ba. A kalla, ai hakan ba zai yi ba. Imaninka girman imaninka. Ai shi sa wani hadisin ma'aikin Allah yake cewa mafiya girman waɗanda ake jarraba su ne annabawa, daga su sai mumine. Ka gani? Dan haka ya zamanto in kaga ana jarraba ka, wani dan rashin haƙuri sai ya kama masifa. Ni kamar ni aka tsana, kasuwan ma kullun kaza kaza. To Allah ne ya tsane ka kenan? Ko kowa ne ya tsane ka? Kaga wannan kuskure ne, ko ba haka ba ne? Abu ne wanda kai in ka ji jarrabawa ma ka gode Allah. Kuma wata hikima ta Allah, abin da ka fi so A nan aka fi jarraba ka. Za ka ga ka fi son dukiya, to ta nan Allah zai jarrabe ka. Za ka ga ka fi son mata, ta nan Allah zai jarrabe ka. Za ka ka fi son yayanka, ta nan Allah zai jarrabe ka. Ka fi son iyayenka, ta nan Allah zai jarrabe ka. Ka fi son duniya, ta nan Allah zai jarrabe ka. Ka fi son addini da hidimta addini, ta nan Allah zai jarrabe ka, a haɗa ka da wanda za ka inga wa'azi fitinannu, wanda za su bala'ance ka, kaji ka daina son makarantarwa a duniya gaba ɗaya. Haka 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 a wato sha'anin Allah yake, haka sunnar Allah take. Don haka sai mun kula, kada mutum dan an jarrabe shi ya dinga shi an tsane shi. Musamman 'yan kasuwa, abin sai addu'a, bayan ma ba addu'a suke ba. Kaje mutum yana abin ma sai addu'a, mu an jarrabe mu kullun kasuwar da kullun jiya yau, wanda kuma idan ya samu riba ba zai manta da ba zai tuna da kowa ba. Idan lokacin da yake cikin daɗi. Allah ka samu dace. Wa ali bin Abbas radiyallahu anhuma, daga dan wannan hadisi rawahu Turmudi, Turmudi ne rawaito shi, wa qala hadisun hasan, ya ce sahihu, ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi, amma Sayyidina Umar ya kasance kuhalan ne kanu au shubbana, yara ne ko tsofaffi ne, yana cewa su matso, su matso, a nemi shawararsu. Ma kamar yadda yake yanzu sai ka jana yara, ku tashi ku bar nan, marasa kunyan banza, marasa kunya, kun zo kuna sa manya a gaba kuna kallon bakin su. Bayan dama sharri yawanci ba alkhairi aka faɗa ba ake faɗi. Inda gurin da ake faɗan alkhairi ne, ba za a kori yara ba. Kamar majalisin manzon Allah, ga irin wannan majalisai ba a korar yara. Amma yanzu majalisin da ake batsa, ake zancen banza, zancen siyasa, zancen shirme da shashanci, zancen bal, ba dole kaga ana korar yara ba. Kaga baban wane ya dage, kada yara su je su ce ai baban wane aka cinye, ai baban wane an ce ƙarya yake yi. To dama ka zagi, kana ta ƙarya, kana ƙarya, dole yara su raina ka. Amma idan ka kasance daga cikin wanda suke kulawa, to ka samu nasara. Kuma yara a dinga gabato da su. Mun zauna cikin dattijawanmu, kamar ni na zauna na kasance tare da musamman kakana. A gurinsa na samu abubuwa wanda ya kamata a ce mutum ya samu, wanda shi sa in ka gan mu sai gan mu kamar dattijawa 'yan shekara 50, amma shekarunmu kwata-kwata yara ne mu matasa wannan suke masu ƙarancin shekaru. Amma muka yi wasu abun sai a ce manya ne, saboda muna zama cikin manya. Lokacin sa'anninmu sai a dinga girman kai ne da shi, ya je cikin manya ya zauna. Amma gashi alhamdulillah mun amfana da abin da su yanzu waɗanda suke cewa girman kai ne ya zama su ba su amfana da wannan ba. Kuma haka ko da yaushe muna tare da waɗannan kakannin namu, musamman cikin masallaci, wanda kakanmu dama shi ma'abocin zaman masallaci ne. Kuma da haka muka ribata, wanda Allah Maɗaukakin sarki har ya karɓi rayuwarsa. Allah kuma Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa. So don haka sai na Umar yana gabato da su. Faqala Uyaynatu li ibn Akhihi, sai Uyayna ya ce da wannan dan dan uwan nasa, ya ibn Akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir fasta'din li alayhi. Kana da wato hanyar da za mu ga wannan shugaba amirul mu'minina? Kala sai ce in kana da iko to kai mana izini mu je mu gan shi. Sa'asta azinu laka alai, sai kala sa'asta azinu laka alai, sai ce zan nema maka izini ka gan shi. Kala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce fa asta azana hurru li Uyayna, sai Hurru ya nemi izini gurin Sayyidina Umaru, aka yi masa izini zuwa ya je ya ga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Kuma ya je, falan ma da kala alaihi, lokacin da ya shiga zuwa gare shi, kala sai yake cewa da Sayyidina Umar, hiya ya Ibn al-Khattab, ya kai dan al-Khattabi, fa wallahi ma tu'tina al-jazala, wallahi baka wadata mu da abin da ya kamata, kauro kake mana a matsayinka na shugaba. Kun ji rashin kunya. Wala tahkumu fina bil adli, wallahi kuma baka yi mana adalci cikin hukunci. Ku ji ba, duk irin haƙuri da juriya ta Sayyidina Umaru, da kuma adalci da kuma kamanta gaskiya da duk abin da ya kamata irin na Sayyidina Umaru, amma wannan matashi yake faɗa masa wannan. Fagadiba Umar, sai Sayyidina Umar ya yi fushi, dan dama shi ba wuya yi fushi, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, hatta hamma an yuqi'a bihi, yayi nufin iman gare shi.
Kun san ba wasa ne shi dama fa, ba a kawar gurin Umaru. Faƙala lahu hurru, sai Hurru ya ce da shi, ya amirul muminina, ya kai amirul muminina. Shi wannan Hurru dama shi yayi wa Uyaina din izini wajen Sayyidina Umar. Kun ga dole ku nemi ai masa yafiya. Shikenan sai yake cewa inna Allah ta'ala qala li nabiyhi, Allah ya faɗa ga manzansa, kuzil afwa wa amur bil urfi, kayi riko da afwa, yafiya, wa amur bil urfi, kayi umarni da kyakkyawa, wa a'rid an jahilin, ka kauda kai ga barin jahilai. Ku ji ba, kun ga ya kare shi, ya wanke dan uwansa. To Sayyidina Umar zai ki haka ne? A'a, wa inna hadha min al jahilin, sai yake ce masa wannan ai jahili ne, annan ai jahili. To mutumin da ya gaya shugaba irin wannan ai ya fice jahili ba. Sai yake cewa wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alai, wallahi Umar bai ƙetare ayan nan ba lokacin da na ja masa ita. Wa kana waqafan inda kitaballah, sai na Umar ya kasance mai tsayawa ne ga littafin Allah, baya ƙetare littafin Allah. To kai ku ai ba a wasa da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Du mai wasa da waɗannan to sunansa sori kawai a nan duniya da lahira. Dan wallahi sai ya ci ɗan karen uban duka a gurin mala'ikun Allah. Dan Allah zai ce wa mala'ikunsa ku zuhu fagullu sun marjahima sallu. Allah ka tsare mu. To yake cewa sayyidina Umaru kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili, kayi riko da afwa, kayi umarni da kyakkyawa, ka kauda kai ga barin jahilai. Sayyidina Umaru fa yayi hakan, yayi ya kauda kai ga barin wannan jahili, ya haƙura. Na'am.
Mu ma kuma za mu ɗauka irin wannan halayen haka mutum zai ɗauke su.
Na'am.
Mutum zai ɗauka irin wannan halayen su ma irin.
Ai dole ne ma, su ne ƙuduwa hasana da aka ce mu yi da manzon Allah. Ai wannan shi ma ai koyi yayi da manzon, ba a gabansa aka yi manzon Allah ba, aka ce manzon Allah bai adalci ba, kuma yayi kan wancan manzon Allah ya ce ya ƙyale, to shi ma yau gashi an zo kansa. Shi sa dama manyan Hausawa manyan mu suke cewa wato ku mata yara matasa, idan aka zo ana rarrashin ku, kuna gani an yi wa manya laifi, ana rarrashin ku, ku yi haƙuri kuna ƙi, wata ran kanku shugabancin zai zo. To ran da kuma ya zo kanku sai a gaya za ku yi. In yanzu ana hana ku kuna ƙin hannuwa. To yau gashi Umar an gaya masa da shi ne yake zai ɗau mataki akan an gaya manzo, kuma shi kenan fa dole ya haƙura, dole ya haƙura, saboda an ja masa ayar Allah. Wannan su ne kyawawan haloli, yin haƙuri da yafiya da juriya. In wani jahilin yi maka wani abu, wallahi wallahi ba shi sa manzo Allah yake addu'a ba, Allah ya kauda kai ga barin abin da wawaye suke faɗe daga cikin mu ba. Kada Allah ya kama mu da abin da wawayen cikin mu suke faɗe ba. In wani wawan ije yi wata magana ba sai a halakar gaba ɗaya da al'umma ba, amma saboda rahama da jin kai irin na Allah sai Allah ya ɗaga ƙafa, sai a yafe wa mutane. Duk da al'ummar manzon Allah, Allah ya alƙawarin ba zai halakar da ita kamar yadda ya halakar da al'ummatan da suka gabata ba. Allah ka samu dace, Allah ka yafe mana. To hadisin nan Bukhari ne ya rawaito shi. Wa Ali bin Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullah, dan haka kai ma yanzu idan kana da dan aiki ko kina da yar aiki, in ta yi miki sai ki yi haƙuri, ba komai ba ne, lokaci ne zaki zo ki tsufa ayi kamar ba a yi ki ba. Dan haka ki yi haƙuri, ba komai bace rayuwa. Ke ma ki yi haƙuri, ki kau da kai ga barin abin da wato na ƙasa da ke za su yi miki ko na ƙasa da kai za su yi maka. Ƙannanka ne ko ‘yan aikinka ne ko ma wane ne na ƙasa da kai ya maka shirme ko shashanci a ganinka, to sai ka yi haƙuri. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yake cewa innaha satakunu ba'di asaratan wa umurun tunkirunaha. Manzon Allah yake cewa haƙiƙa za ku haɗu da wasu abubuwa wasu wanda kuke ƙi a bayana lokacin na shuɗe bana nan, wato za ku haɗu da su. Ƙalu ya rasulillahi fa ma ta'muruna, sai suka ce to ya ma'aikin Allah, da me kake umartan mu in wannan lokaci ya zo? Sai ma'aikin Allah ya ce to adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku bayar da haƙoƙin da suke kanku, kuma da haƙoƙin da suke kanku. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roƙi Allah madaukakin sarki ya baku abin da yake naku ne. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Za ku haɗu da fitintunu, kuma wallahi gashi muna gani.
Amma abin da yake ba naku ba, kuma yadda haƙoƙin. Abin da yake naku ne, ku roƙi Allah ya dawo muku da haƙoƙinku. Shikenan, haka manzon Allah madaukakin sarki ya yi umarni. An gane? Ina fata an fahimta.
Kamar me ake nufi kenan?
Abin da ake nufi shine za ku haɗu da abubuwan da kuke ƙi a bayana. Idan kuka haɗu da waɗannan abubuwan da kuke ƙi a bayana bayan lokacin bana nan, to waɗannan abin da duk ya kasance kun san haƙƙi ne wanda ba naku ba kuma yana gunku, ko kuma wasu abubuwa da ku ne kuke umarta ko kuke umarni, to kuma yawa da masu haƙƙi haƙƙinsu, sai ku zauna lafiya. Ku kuma naku sai ku roƙi Allah abin da yake naku ne. Ina fata an fahimta. To wannan shine muttafaqun alai. Wal asaratu, abin da ake nufi da asara nan, al infiradu bi shay'in amma lahu fihi haqqun, wani abu da ya kadaita da abin da yake na haƙƙi ne akan wani abu. Wa an Abi Yahya Usaid bin Hudayr radiyallahu an, daga wannan bawan Allah yake cewa anna rajulun min al-ansari, daga wani mutum daga mutanen Makka, ai mutanen Madina, kale yake cewa ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ala tasta'miluni kama ista'amalta fulanan? Yace ya ma'aikin Allah, ba za ka sanya mu aiki ba, ko ba za ka sanya na aiki ba kamar yadda ka sanya wane? Faƙala yake cewa innakum satalaquna ba'di asaratan, za ku haɗu da wani abu a bayana, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talquni alal haudi, har sai kun zo kun haɗu da ni a tafkin Alkausara. Allah ka shayar da mu ma'ul kausari, Allah ka shayar da mu. Don haka ku yi haƙuri a duk abin da zai same ku. Manzan Allah bayansa za ka haɗu da fitintunu tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da 'yan aikinka, tsakaninka da koma wane ne, za ka haɗu da fitintunu. Idan ka haɗu da waɗannan fitintunun, ku yi haƙuri. Idan kuka yi haƙuri har ku je ku tadda ni a bakin tafki ranar alkiyama. Allah ka kai mu wannan tafki mu sha mu yi wanka. Allahumma shurna fi zumratihi wa tahta liwa'ihi wa ja'alna min bayna aydihi. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wa Usaidu bi dammil hamzati wa Hudairu, abin da ake nufi a nan shine shi Usaidu da wato abin yi wa ita wannan alhamzar damma. Wa Hudairu, shi ma Hudairu bi ha'in muhmala, da ha'i wacce take wato ha babba kenan, ha'un kenan madmuma, wadadi mu'jama maftuha, da kuma abin da yake na ha'un da kuma wacce aka yi wa damma, da kuma zadun wacce take mu'jama, wacce take zadun kenan, radi kenan. Wallahu a'lam, Allah shine ya barwa kansa sani. Wa an Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, daga wannan bawan Allah, Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, fi ba'da ayyami allati laqiya fiha al-adwa, a cikin sashin kwanakin da ma'aikin Allah ya kwafsa da magauta, in tazara hatta idza malat ash-shamsu faqama fihim, ma'aikin Allah ya zauna har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Faqala, sai yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al-aduwi, kada ku yi kwaɗayin haɗuwa da magauta. Wani shashashen yanzu da ya ci ya koshi sai ka ji yana wai Allah ya kaya yaki, kawai dan ya ci ya koshi, bai san yaƙin ba ne. Amma yanzu soja da abin da yake na hukuma wacce take zuwa ta fafata, irin su polis da sauran ma'aikata, su suka san me yaƙi. Kai da baka san me yaƙi ba, kana gida kawai ka ci ka koshi kana Allah ya kaya yaƙi. Akwai wanda na sani, shi dama in yi ci koshi, isha ruwa, in miƙe ƙafa, to ba abin da zai ce, ko hamdala ba zai da Allah ba, zai ce Allah ya kaya yaƙi. Ka ji bala'i, bai san yaƙi ba. Wanda sojoji su suka san me yaƙi. Soja wuta wuta, in ji waƙar Shata iya faɗi, yana soja ga wuta ga yaƙi, a taɓa su a sha kashi. Allah ka samu dace. To don haka ya zamanto su a manzan Allah ya ce kada ku yi tamanni, kada ku yi kwaɗayin haɗuwa da magauta, dan ba kyau ba daɗi haɗuwa da magauta, su ne maƙiya. Was'alullah al'afiya, ku nemi Allah wato ainihin lafiya. Fa'iza laqitumuhum, to fa kun ji fa, idan aka haɗu da su ba ya ci aka iya, to fasbiru, sai ku yi haƙuri.
Sai a yi haƙuri. Wa alamu annal jannata tahta zilalis suyufi. Ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba, sai an shiga an fafata an gwamza, to wannan inuwar ta takubban, to aljanna tana ƙarƙashin su. Wanda ya imani da Allah ya cika da imani a wannan filin dagar ya samu damar shigewa aljanna. Wanda kuma bai yi imani ba, makomarsa ina? Jahannama khalidina fiha. Allah ka tsare mu. To manzon Allah ya ci sun maƙalan nabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan da ma'aikin Allah ya ci gaba da cewa Allahumma munazzilal kitabi, ya ubangijin da yake saukar da littattafa, wa mujriyar sahabi, wanda yake tafiyar da gizagizai, wa hadimal ahzabi, wanda yake wato ainihin girgiza abokan gaba, yake wargitsa su, yake tarwatsa su, kaga dai kamar yadda aka yi musu lokacin Badar. Ihduhum, manzo Allah yake cewa ka girgiza su, ka watsa mana su, wansurna alaihim, ka nasartar da mu, ka ba mu nasara a kansu. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Wa billahi tawfiq. Malam ya ce muna neman dacewar Allah. Sai babi na uku shine babu sidik, babin da yake magana akan gaskiya, faɗin gaskiya, maganarka gaskiya, shirinka gaskiya, aikinka gaskiya, komai naka in za ka yi gaskiya. Sunan wata waƙa shi ma da ake, komai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, in ta menene maka ta biya. To don haka kar ka je ka yi abin da yake na ƙarya. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma ƙarya ramin ƙarya ƙurarre ne. Amma duk inda gaskiya take, ko da komai muninta da rashin kyanta, wallahi tallahi za ka ga ko bayan shekara 1000 ne sai Allah ya nasartar da ita. To shine babin da za mu tashi, za mu yi magana, za mu ci gaba da karatu a kansa. Qala Allah ta'ala, Allah mataukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku kasance daga cikin masu gaskiya, shine tare da annabawan Allah da wato siddiƙai bayin Allah da auliya'ullahi. Irin su in ka koma annabawa, ai gashi nan Allah ya ce mana a irin su annabi Idrisu, innahu kana siddiqan nabiyya. Ai kaga siddiqi ne, mai gaskiya ne, kuma annabi. To ga irin su nan da dama wanda Allah ya ba su yabo da girmamawa na gaskiya. To mu kasance tare da su, ga manzon Allah, ga kuma sayyidina Abubakar mai gaskiya kenan, siddiqul akbari, wanda yake cewa alladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bi, da wanda ya zo da gaskiya shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma wanda ya gaskata shi shine wa sayyidina Abubakarin, Allah ya kara masa yadda, babban sahabin manzon Allah, wanda in ka cire annabawa babu kamar Abubakar, kamar yadda wasu suke zagin sa. Dan haka wannan kuskure suke yi, kuma halaka ce take bin su. Allah Ubangiji mana tsari da irin wannan hanya. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana a cikin suratul Ahzab yake cewa wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Kaga daga cikin masu gaskiya akwai maza, daga cikin masu gaskiya akwai mata. Kakki ce ke baki da gaskiya, ko kada an kama ki da rashin gaskiya kullum, kai ma ka kasance mai gaskiya ko me za ka yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa falau sadaqullaha lakana khairan lahum, kai da dai sun gasgata Allah da hakan ya kasance alkhairi gare su. Don haka malamai sun yi maganganu da dama da tafsirai akan wannan ayoyi. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Zaɓe da yake tahowa, Allah Ubangiji ya zaba mana shugabanni na gari. Fitintunu da suke damun mu, Allah duk wanda yake da sa hannu, Allah ka tona musu asiri, Allah ka tona musu asiri. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ba mu lafiyar gari da ta jiki. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Waɗanda suke aiko da bukatun a yi musu addu'a, muna roƙon Allah mataukakin sarki ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allahumma a'izzana bi ta'a wa la tuzillana bil ma'siya tarfata aynin wa la qalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqri lana biha jami'al hajat, wa tudahhirna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائزين، وعلى هوده من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من الآمنين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.